Cewa lauyan su na can Abuja, wato office ɗin Inspector General of Police, bai samu daman shigar da takardun shi ba saboda an ba shi takardun latti. So ya yi bayanin ba wai ba su shigar ba ne saboda ba su daraja kotu ba, amma suna neman a ba su wani rana. To yana daga cikin dalilin da yasa aka ɗaga yau zuwa 14 ga wannan watan domin sauraron ita asalin ƙarar. Do asali mu ma a ɓarayinmu, mu ma ba zai zama mun shirya a saurara ba saboda sun shigar da nasu takardu na ansa akan abubuwan da muka shigar. To kuma an ba mu wannan takardun ne yau da safe. A ka'ida kuma idan aka baka takarda, akwai lokacin da kake da shi don ka ba da ansa idan kana buƙatar ka ba da ansa ko ka duba ka ga menene suka shigar. To wannan dalilan ne yasa aka ɗaga har zuwa 14 ga watan Allah yadda.
To ainihi me ake ƙara a kai?
Wato asali abin da ake ƙara, akwai abu ne na fundamental right, wato na 'yancin ɗan adam. Su gwamnatin jiha su ne suka shigar da ƙaran tare da sauran masu ƙara, kuma suna ƙaran Inspector General of Police da kwamishinan 'yan sanda da shi Honorable da sauransu, Honorable Zanna da sauransu. To abin da suke cewa shine akwai abin da ya faru a baya na ɗan tashin hankali haka da aka yi a takin wasu, aka faffasa musu motoci. To su 'yan sanda daga Abuja sun zo sun kama wasu bayan complaint da aka kai na wannan abin da ya faru. To akan kama su din ne da aka yi, su gwamnatin jiha suka shigar da wannan karan na suna ganin kama sun da aka yi ya wato an saba haƙƙin ɗan adam na su waɗanda aka kama, duk da su 'yan sanda sun kama su ne a matsayin sun yi laifi.
May we exactly hear what has transpired in the court during the proceedings?
Okay. Actually, what transpired today, the matter is slated for hearing, that is the substantive suit, but the court couldn't proceed because the counsel to the Commissioner of Police is not ready due to the fact that he was informed, as he informed the court, he was informed by the counsel to the Inspector General of Police that they got the original process late, so they couldn't file their defense to the suit. They couldn't file their response. So they applied for another date to enable them file their processes.
What exactly is the case about?
The case is about fundamental rights. The parties are Zamfara State Government and others, and they are suing the Inspector General of Police, Commissioner of Police, and others, including Honorable Abdul Malik Zubairu, because they believe some people that were arrested on allegation of attacking vehicles and people last month, they believe their arrest is infringement of their fundamental right. So it's now